Aljuzu'u Thani min an-nahwi al-wadih. Za mu ɗora juzu'i na biyu a cikin karatunmu na nahwi al-wadih. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Taqsimul fi'li, rabuwar fi'ili, ila sahihil akhiri, zuwa mai lafiyar ƙarshe, wa mu'tallil akhiri, da mai illa a ƙarshe. Ashe fi'ilin gida biyu ne, akwai sahihi, akwai mai matsala ko? To duka za mu koye su a wannan karatu insha Allah. Al'amthilatu, ga misalai. Alqa sayyadu shabakatahu, masanci ya jefa fatsarsa. Da al-maridu tabib, mara lafiya ya kira likita. Yalqal musi'u jaza'ahu, mai munanawa yana haɗuwa da sakamakonsa. Saruwar rajul, mutumin ya yi murna ko ya yi farin ciki. Tasfu sama'u, sama tana tsarkaka, ma'ana ta yi fes. Yadnu faslu shita'i, lokacin sanyi yana matsowa, irin wannan lokacin da muke kenan. Khashiya Muhammadun rabbahu, Muhammad ya ji tsoron ubangijinsa. Tabbas haka yake, har ya koya ma wasu. Jazahullahu anna kulla khair. Abghi ridal walidain, ina neman yardar mahaifa biyu, ma'ana uwa da uba. Yabni banna masjidan, magini yana gina masallaci. Azlamal makan, wurin yayi duhu. Ittaqadal misbah, fitila ta kama. Yastahimmu ghilman, yara suna wanka, domin istihmamun ko al-istihmam shine yin wanka. To a haka me za mu gane? Sai mun shiga bahasi. Albahath, bincike. Alkalimatu alqa wa da'a wa yalqa, kalmomin alqa da da'a da yalqa, fil amthilati thalathati alula, a cikin misalai uku na farko. Dan ga suna haka aka yi su uku uku ko uku so huɗu 12. Kulluha af'alun, dukkaninsu fi'illai ne, ayyuka ne. Wa akhiru kullin minha alifun, ƙarshen kowane fi'ili daga cikinsu alif ne. To amma kuma mun ga ai wani lokacin ba alif ba ne ko? Me dalili? Li'annahu yuntaqu biha alifan, domin ana yin furuci da ita ne matsayin alif. Zaka ji kayi ja kamar alif a baki kenan ko? Yawwa. Wal mu'awwalu alaihi hunan nutqu lal kataba, abin komawa gare shi a nan shine furuci ba rubutu ba, yanda ka ji bakinka ya faɗi da shi ake takadiri ko? Alqa, da'a, yalqa ko? To haka ne, fi'illai guda uku sun kare da alif, haka ne? Kuma mun in ba mu ga alif ba, mun ji an ce da abin da baki ya faɗi za mu yi aiki. Da alqa ga jana, da a ga alif nan, shi ka wannan ɗin akwai shi dama. Yalqa shi ma ga jana, ja kau matsayin alif ne. Wa tusamma hadhihi al-af'alu, ana kiran wa'innan fi'illai, a kula da kyau, af'alan mu'tallatal akhir, fi'illai masu illar ƙarshe, ƙwarai da gaske masu illa a ƙarshen su, saboda zuwan wannan, duk da dai bayani zai zo, saboda zuwan wannan alif ɗin. Duk fi'ilin da ya ƙare da alif, ko kaga alif ɗin da idanka, ko da na takadiri ne wanda zaka ji harshen ka ya ja, to wannan fi'ilin mai illa ne. In ka gane mai illa ne, to me dalili? Dan ka san yadda zaka sarrafa shi, ba kamar yadda kake sarrafa sahihi ba ne ba. Karatu ne nan mai kyau, a tara hankali. Wal kalimatu saruwa, kalmomin saruwa yayi murna, wa tasfu tana tsarkaka, wa yadunu yana matsowa, fil amthilati thalathati thaniya, a cikin misalai uku na biyu ko? Kulluha af'al, dukkanin su fi'ilai ne. Wa akhiru kullin minha, ƙarshen kowanne fi'ili daga cikin su wawun, waw ne. Saruwa, tasfu, yadunu. Wa tusamma aidan, ana kiransu dai kuma af'alan mu'tallatal akhir, fi'ilai masu illa ƙarshe, irin wa'incan. To ashe harufan illar ba alif kawai ba ne ba, mun samu ƙari ga daɗin wauna, sai mu riƙe biyu, mun samu baƙaƙe biyu na illa. Ko su kenan ko da saura, bari mu ƙara ingizawa. Wal kalimatu khashiya, kalmomin khashiya ya ji tsoro, wa abghi ina nema, wa yabni yana gini, fil amthilati thalathati thalitha, a cikin misalai uku na uku. Kulluha af'al, dukkanin su fi'ilai ne. Wa akhiru kullin minha, ƙarshen kowane daga cikin su ya'un, ya ce, haka ne? Khashiya, abghi, Yabni, haka ne? Wa tusamma kadhalika af'alan, ana kiransu kamar dai haka fi'illai mu'tallatal akhir, masu illa ƙarshe. A'a, ga ƙari jama'a, ya'un ita ma tana cikin haruffan illa. Duk fi'ilin da ya ƙare da ya fi'ili ne mu'talli, ya zama fi'ilan mu'tallan, mu'tallal akhir. To, wal kalimatu azlama, kalmomin nan na azlama yayi duhu, wattaqada ya kama, yastahimmu yana wanka, duk da dai jam'i ne suka kawo gaba, wuldan ne ko ghilman ko, to amma mu ɗaukai a mufradin shi, yastahimmu yana wanka. Fil amthilati thalathati al akhirati, a cikin misalai uku na ƙarshe, kulluha af'al, dukkanin su fi'ilai ne. Wa akhiru kullin minha, ƙarshen kowane fi'ili daga cikinsu, laisa alifan, ƙarshen nan bai zamo alif ba, wala wawan bai zamo waw ba, wala ya'an bai zamo ya ba. Baƙaƙen nan ko haruffan nan na illa guda uku da muka koya yanzu, haka ne, su ƙarshen su mai lafiya ne, normal yake, fresh. Azlama, ittaqada, yastahimmu, babu alifun, babu ya'un, babu wawun. Wa tusamma af'alan sahihatal akhir, dan haka ake kiransu fi'ilai masu lafiyar ƙarshe. So ake ka san su, ka tantance su, dan ka san yadda za ka yi li'irabin su. Alƙa'idatu, ƙa'ida ta 25: alfi'lul mu'tallul akhiri, fi'ili mai illa ƙarshe, ya ake gane shi? Huwa ma kana akhiruhu alifan, shine wanda ƙarshensa ya zamo alif ne, ko alif ɗin da ka gani ko wanda bakinka ya ja, aw wawan ko waw, aw ya'an ko ya. Wa tusamma hadhihi al-ahrufu thalathatu, ana kiran, ana ambatar wa'innan harufa guda uku bi ahrufil illa, da harufa na illa, na ciwo. Alfi'lu sahihu al-akhir, fi'ili mai lafiyar ƙarshe, ma lam yakun akhiruhu harfan min ahrufil illati, shine wanda ƙarshen shi bai zamo harafi daga harufan illa ba. Al-thalathati, guda uku nan, yawofinta daga waw, yawofinta daga alif, yawofinta daga ya'un, to ya zama fi'ili mai lafiyar ƙarshe. Tamrinat, jarabawoyi. Tamrin, jarabawa ta farko: ayyin al-af'al as-sahihata al-akhir, ka ayyana fi'ilai masu lafiyar ƙarshe, wal mu'tallata al-akhir, da masu illa ƙarshe, fil ibarati al-atiya, a cikin labari mai zuwa. Kharaja Faridun yatanazzah, Faridu ya fita yana shan iska bayan gari kenan ko bypass. Wa yumatti'u nazarahu, yana daɗaɗa kallon shi. In ka fita gehen gari, kaga wannan bishi, kaga wannan shuka, kaga wannan hanyar ruwa, ko ba haka ba, kaga wannan fadama, ga dai shi nan. Bi mahasina tabi'a, da kyawawan abubuwa na ɗabi'a. Fasadafa jadwalan, sai dace da wani tafki, ya jiri ma'uhu, ruwansa na gudana, fayurwi zar'a, yana ƙosar da shuka, wa yulatiful hawa'a, yana daɗaɗa iska, domin in akwai ruwa a wuri sosai zaka ji iska mai sanyi tana bugowa daga wurin, haka ne. Wa laqiya aghnaman, sai ya haɗu da wasu dabbobi, jam'in ghanam, taruhu wa taghdu, suna yin yammaci suna safiya, aminatan, amintattu, tar'al kala'a, suna kiwon makiyaya, wa tashrabul ma'a, suna shan ruwa. Wara'a ashjaran, hallau dai kuma sai ga wasu bishiyoyi, tadnu athmaruha, ‘ya'yan icen su sun yo ƙasa ƙasa ko suna yo ƙasa ƙasa, shine daidai, suna yo ƙasa ƙasa dan mudari ne. Wa tamilu bi aghsaniha, suna rangaji da rassansu. Fa waqafa indaha sa'atan, sai ya tsaya a nan wurin su sa'a ɗaya, hatta idza malati shamsu, ma'ana ya dan bararraje ya huta abinsa. Hatta idza malati shamsu, har da rana ta karkata, ila al-ghurub, zuwa faɗuwa, qafala raji'an, sai ya juyo yana mai dawowa. Wannan mutaradifai ne. In ka ce qafala ya dawo, raja'a ma ya dawo, sai ka ce ya juyo raji'an yana mai dawowa. To sai ka bambance mana tsakanin aya da tsakuwa. Mu ɗan ƙara jarabawa ta biyu: ij'al kullasmin min al-asma'il atiyati fa'ilan, ka sanya kowane suna daga sunayen da za su zo matsayin fa'ili, kamar da shi fa'ili, li fi'ilin mu'tallil akhir, ga fi'ili mai illa ƙarshe. To ana so ka creating ɗin fi'ili mai illa ƙarshe. Alma'u fa'ili ne, ka kawo masa fi'ili, fi'ilin nan mai illa wanda ya dace. Azzibu kura, alhisan doki, arrajulu mutum, atiflu yaro, alghanamu tumakai.
Ba dama a ce da ba. Ij'al kull ismin min al asma'il atiyati maf'ulan bi, ka sanya kowane suna daga cikin sunayen da za su zo matsayin maf'ulin bihi wanda aiki ya afka mawa go li fi'lin sahih al akhir, ga aiki mai lafiyar ƙarshe. Ko ka ce dash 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 at-ta'ama, dash dash al-kurrata, ko al-ibriqa buta, albaba, athauba, alhiza'a takalmi. To ko mu kwana nan ko hamma ɗan ƙara? To ina jin mu kwana sai mu tashi jarabawa ta uku, zai fi kada karatun ya nauyi. Ko mu fita wannan babin, ya mu cinye wannan shafin. Iti bi thalathi jumalin, ka zo da jumloli guda uku. Yabtadi kullum min bi fi'lin madin, kowace jumla daga cikin su ta fara da fi'ili madi mu'tallil akhiri, mai illa ƙarshe, bil alifi, illa ta alif. Wannan kenan. Sannan iti bi thalathi jumalin, ka zo da jumloli uku, yabtadi kullum minha, kowace ɗaya daga cikin su ta fara bi fi'lin madin, da fi'ili madi mu'tallil akhiri, mai illa ƙarshe, bil ya'i, da ya, illa ta ya. Iti bi thalathi jumalin, ka zo da jumloli uku, ya tawassatu kullum minha fi'ilun madin, fi'ili madi ya zo tsakiyar kowace jumla, fi'ilin mu'tallul akhir, mai illar ƙarshe, bil alifi, illar ta alif. Iti bi thalathi jumalin, ka zo da jumloli guda uku, ya tawassatu kullum minha fi'ilun madi, fi'ili madi ya zo tsakiyar kowace jumla, mu'tallul akhir bil ya'i, mai illar ƙarshe, illar amma ta ya'un, ta ya. Wannan shine abin da suke nema daga gare ka malaman, domin a gane shin ka gane ko baka gane ba. In Allah ya da ma ka gane. Allah ya ganar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala nabiyil karim. Subscribe na Guzurin Alkiyama TV, ka samu ka yi shi dan ka ci gaba da saduwa da komai da komai insha Allah. Wassalamu alaikum, liqa'ul khair. Ya kamata ma mu zo mu daina yin Hausa. Eh, ya kamata a daina fassara komai. Yanzu mun zama Larabawa sosai. Idan an ji na sauya karatu ina ja ban fassara, to an san dalili. Na hau na ɗaya fa ba wasa ba ne ba, mun gane shi gwargwado, mun tsunduma na biyu. A ya kamata mu koma shan shayi. Eh, to masha Allah, mu kwana lafiya. Wassalamu alaikum.